Shekarunmu Ɗaya, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ahyan na shigowa tsakar gidan ta sami Inna Asabe da Umma zaune kan tabarma suna kuskus suna dariya. Nunawa ta yi kamar bata san da zamansu ba, ta nufi ƙofar falonsu. Ke, yanzu dan ubanki kina ganina a matsayina na yayar mahaifinki, ba za ki gaishe ni ba? Juyowa Ahyan ta yi ta kalle ta sama da ƙasa, tana yamutsa fuska ta ce, "Kar ki kuma zagi na." Iye, kar ki yi mamaki Yaya Asabe, ko ni ba ta gaishe ni, ai tana gadara za ta fara aiki ko? Aikin banza da wofi. Da ta yi aikin, ai gara ta je ta yi zaman aure. Yo Allah na tuba, da a ce ‘yata na yawon gantali a sunan aiki, ai gara a ce tana gidan mijinta. Ya isa haka Yaya Asabe, kin zo inda ba zan iya jurewa ba. Allah ya raba ‘yata da yawon gantali. Da ta yi auren da shekara na zagayowa ta fito ta turke min a gida. Ba aure ba karatu balle aikin. Ai gara ta yi aikin zai fi riba. Muna zaune Allah zai kawo mijinta da lokacin zuwansa ya yi. Da wanda ke so da wanda bai so. Sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Ni ban gaji da ‘yata ba, daga ni har mahaifinta. To a kan me za a sa mana ido sai ka ce bisa kan wani take? Shigowar Abba tsakar gidan ya saka Mama ta yi shiru. Da alama yana cikin anguwar da ya fita bai yi nisa ba. Ahyan na huci ta bar tsakar gidan ba tare da ta ce komai ba. Sai dai a zuciyarta ta ji daɗin kalaman Mama, saboda magana ce da gugar zana ta yi wa Inna Asabe da Umma. Don Inna Asabe ‘yarta Safiya na nan zaune tana zawarci. Daga gama secondary school wani mai kuɗi ya ganta ya nace yana so. Inna Asabe ba wani ƙwaƙƙwaran bincike ta yarda aka yi auren, saboda mijinta baya raye. Ashe auri saki Alhajin yake yi, kuma auren ya yi ne don sha'awa, shi ne shekara guda ya sake ta. Dole ki yi shiru saboda kin gan shi ko? Cewar Inna Asabe. Mama ta ce, ko da yana nan, kika yi abin da kika yi sai na fito na miki magana. Iya abin da na sani kin riga kin zubar da girmanki a wajena. Zainab, kar na kuma jin bakinki. Bata ce komai ba ta wuce ɗakinsa da ke a buɗe. Abin ya sosa ran Umma, saboda a ganinta kwananta ne. Kallon Inna Asabe yayi ya ce, don Allah ki daina zuwa min gida, tunda dai fitina ke kawo ki. Kuka ta fashe da shi, haɗe da salati tana cewa, ni kake kora daga gidanka Iliyasu? Yanzu saboda matarka da ‘yarka ta min rashin kunya shine zaka goyi bayansu? Bai ce komai ba ya nufi ɗakinsa. Da sauri Umma ta yi ƙunar baƙin wake, ta miƙe tsaye ta biyo sa. Sai dai tana shigowa ta samu Mama rungume a jikinsa ya riƙe hannayenta, yana mata magana ƙasa-ƙasa, da alama rarrashinta yake yi. Kukan baƙin ciki Umma Luba ta saki. Daga Abba har Mama kallonta suke yi. Shi dai Abba ya cika hannayen nata da sauri, amma Mama ƙememe ta ƙi janye jikinta daga nashi. Wallahi ka je ku da Allah, ranar kwanana na same ku mamuƙe da juna. Saurin janye jikinta daga nashi Mama ta yi, ta baro ɗakin, wanda dama da biyu ta yi hakan. Tun asali da ya ce ta yi shiru sai ta wuce ɗakin nasa. Ta yi hakan ne saboda ta ƙuntata ma Umma. Kishiya. Tana kuma ganin plan nata ya yi sai ta bar ɗakin. Ta ci burin kuma ci gaba da yin abin da zai sosa ran Umma in har yaransu ba su gidan, tunda ba ta da mutunci. Umma kuwa Allah ya isa ta dinga yi ma Abba. Har ya fito da nufin ya mare ta, sai ga Dadi ya shigo tsakar gidan. Saboda yanzun da Inna Asabe za ta fita, ta yi clashing da shi zai shiga sashensu. Shi ne da kukanta take sanar masa Abba ya kore ta. Shi ne ya shigo ya samu kuma Umma na ta haya-haya da furta Allah ya isa. Haba Alhaji Iliyasu, rabu da ita don Allah, ya faɗa yana riƙe sa. Abba ya ja tsaki yana faɗin, ki je gidanku sai na neme ki. Wallahi babu inda zan je, saboda na gan ku kana rungume da ita ranar kwanana, shi ne za ka naɗe tabarmar kunya? Tamkar Dadi ya yi dariya, haka ya ji, sai kawai ya ja hannun Abba suka fita. Sai dai suna fitowa Abba ya ga Inna Asabe a take ya haɗa rai.
Daga ƙarshe Daddy ya ce ta je gida za su yi magana daga baya. Zai zo gidan nata su yi magana. Shi kuma ya ja Daddy suka wuce falonsa. Duk Dr. Darma da Mu'az da ke zaune suna lura da su, don dai ba su jin me suke faɗa. Sai dai Dr. Darma ransa ya bashi wani ɗiban albarkan Inna Asabe da Umma suka yi wa Mama kuma da Ahyan, saboda ita ma ya ga yadda ta wuce a zafafe. Hakan ya sa Mu'az na tafiya ya wuce cikin gidan. Lokacin yamma ta yi sosai, bai fi saura minti 45 a kira sallar magrib ba. Ahyan na kwance saman cinyar Mami tana tunani. Insha Allah nan kusa da ta sami wanda ke son ta za ta amince ta yi auren nan, ko don saboda mahaifiyarta ta huta da 'yan saka ido. Ita kanta, har cikin ranta, ba ta so ta cika shekara 30 ba ta yi aure ba. Ta ga iyayenta da mutanen arziki, ba su damu ko yaɗa mata magana ba, sai kishiyar uwa da dangin uba. Ƙamshin turarensa da sanyayyen muryarsa da ta ji ya saka ta ɗan lumshe idonta. Mami ta kalle sa bayan ya zauna ta ce, "Ya jikin?" "Alhamdulillah. So nake yi idan an yi sallar magrib na je na sake allura, na fara jin alamar zazzaɓi zai dawo min." "Subhanallahi, Allah ya sawwaƙa." Ya amsa da amin. A daidai lokacin kuma Sadiq ya yi sallama ya shigo cikin falon. Ya sha wankan farar shadda yana ta ƙamshi, shi da tsiya zance ya zo wajen Ahyan. A take mutumin naku ya haɗa rai, duk Mami na ankare da shi. Ita dai suna ma gama gaisawa da Sadiq ta janye kan Ahyan daga saman cinyarta, ta bar musu falon. Tana ta yamutsa fuska ta gyara zamanta. Ta gaida Sadiq da suka gama gaisawa da Dr. Darma. Satar kallonsa ta yi, ta ga ita yake kallo. Sai ta sunkuyar da kai. Ya yi ƙasa da murya, "Menene kuma? Na ga duk kin ɓata rai, kina ta fushi." Ya faɗa ko a jikinsa da ganin Sadiq na wajen zaune. Ita ma sai bata damu ba, ta wani turo baki gaba ta ce, "Ba wannan Umma ɗin ba da Inna Asabe ba ce ba?" Sai kuma ta saka kuka. Bai yi magana ba sai isowa gefenta ya yi ya kama hannunta. "Tashi mu je, ya isa haka." Bata yi magana ba suka fita daga cikin falon. Baki galala Sadiq ya saki yana kallonsa har suka fice daga cikin falon. Ya sauke numfashi zuciyarsa na zafi. Ya san dama tabbas Ahyan ba son shi take yi ba. Ta nuna masa ƙarara. Sai dai ya san sarai Dr. Darma ya san son ta yake yi. Amma meye ma'anar hakan da suka nuna ma juna a gabansa? Shin ko dai son juna suke yi ita da shi? Musamman da ya lura duk yau Dr. Darma ya ƙi sake masa fuska. Da ƙyar yanzu ya ba shi hannu suka yi musabaha. Ganin ba shi da amsar tarin tambayoyin da yake jero ma kansa, ya saka ko Momi da ke ɗaki bai yi ma sallama ba. Ya fito daga cikin falon, fuska babu walwala. Suna fitowa ya nufi wajen kujera 'yar tsugunno da ke tsakar gidan ajiye. Nuna mata ita ya yi, bai yi magana ba. Ba musu ta zauna, shi kuma ya tsugunna gabanta yana ta kallonta. By surprise, ta ji lallausan tafin hannunsa saman fuskarta yana goge mata hawayenta. Lumshe ido ta yi bata yi magana ba. "Kar na kuma ganin kin yi kuka saboda wasu da ba su da wani amfani a gare ki. Kar ki manta, daga sadda mutum ya zo duniya yake fara buɗe shafin littafin ƙaddararsa, sai ranar da zai mutu yake kawowa ƙarshen shafin. Duk da ban san meye suka yi miki ba, amma raina ya bani bai wuce su ce kin ƙi yin aure ba, sai aiki ne a gabanki. Hakan kuma ga wanda ke da tauhidi ba zai ɗauke sa wani abu ba. Don aure da haihuwa da mutuwa lokaci ne da ya zo ba jira. Na san kin san Anty Zuhura, yayar Mu'az. A yanzu shekara 38 gare ta, kuma budurwa ce. Saboda haka komai lokaci ne. Ni ban ga wani jimawar da kika yi ba. Lura da zamani ya sauya, 'yan matan kan jima suna karatu kafin su yi aure." Bai rufe baki ba Sadiq ya bi ta gabansu ya wuce. Kallo ba su ishe shi ba. Ahyan kuwa ba ƙaramin sanyi kalamansa ta ji zuciyarsa ta yi ba. Murya a sanyaye ta ce, "Na gode bro." Ya kalle ta ya girgiza kansa, alamar babu godiya a tsakaninsu.
Ganin ta ɗan saki fuska amma ta ƙi magana, ya saka shi cewa, "Lallai yarinyar nan har wata ƙiba kika yi ko? Ni sai ma yanzun na lura. Me Mami take baki?" Harara ta wurgo masa. Murmushi ya suɓuce masa, ya miƙe tsaye yana faɗin, "Dama saboda a harare ni ya saka na yi tsokana." Murmushi ya suɓuce mata, ita ma ta miƙe tsaye. "Kin ga, lokacin sallah ya ma kusa. Mu je ki yi alwala ki tafi ɗaki. Yanzun za su kawo NEPA." "To kai ina za ka je?" "Idan na yi sallah, zance zan je." Taɓe baki ta yi, ta ƙi magana ta wuce sa. Ya bi ta a baya suka nufi gaban tap ɗin. Ita ce ta riga shi fara alwala ɗin, shi sai ya yi tsaye yana kallo. Sai da ta ga bai da alamar ya fara alwala ɗin, sai ta ɗago kanta, ta ga ita kawai yake kallo. "Ka yi alwalarka mana." Bai ce komai ba, ya matso ya fara. Ita ce ta riga shi gamawa. Sai da ta yi tsaye tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, sai ji ta yi ya yarfo mata ruwa saman fuska. Ba ta yi magana ba, ba ta kuma yi ƙoƙarin ramawa ba. "Ki rama mana." "Zan rama, amma ba yanzu ba." "Me yasa? Ba ka lafiya ne?" "Ni fa na warke bestie." "Bestie, ba na ji ɗazun ka ce allura za ka je ka yi wa kanka ba? Ashe kina jin me nake cewa amma kika nuna kamar baki ganni ba?" Ƙin magana ta yi, ta wuce ciki abinta. Shi ma wucewar ya yi suka yi clashing da Ismail da Khalil za su shigo cikin gidan. Duk sannu da jiki suka yi masa, ya amsa ya wuce. Bayan an gama sallar, ya ɗan jima bai shigo ba, saboda shi ne yau ya yi limanci a masallacin unguwar. Ko da aka idar, sai ya tafi kemis ya yi ma kansa allura, ya fara sallamar mutane. Sai da aka kira sallar isha'i ya rufe ya tafi masallaci. A ɓangaren Ahyan kuwa, tun bayan ta gama sallar, ta yi kwance tana tunani. Gaba ɗaya firansu da Dr. Darma ta ɗazun da suna shan farfesu da kuma yanzu gab da magariba ke ranta. Wani abun idan ta tuna ta yi mamaki, wani ta yi murmushi, wani kuma ta girgiza kanta. Jin zafi ya yi yawa ya saka ta cire kayan jikinta ta shiga wanka. Bayan ta fito, ta sanya kaya marasa nauyi, ta kabbara sallar isha'i. Bayan ta gama, ta miƙe ta gabatar da shafa'i da wuturi. Ko da shi ma ta gama, lazimi ta dinga yi, saboda kullum nasihar Mama da Mami a gare ta shine ta maida hankalinta wajen yin ibada da addu'ar neman tsari daga dukkan sharri. Lazimin take yi, amma a ranta tana tunanin ko ya jikin bro nata, saboda ta ga har yanzu bai shigo ba. Motsin shigowar Mami ɗakin ya saka ta ɗago kanta. "Ahyan, ki fita ki je ki ci abinci. Ga wannan inji Alhaji, Daddy," ta faɗa tana miƙa mata ledar. "Na gode Mami. Dama Daddyn ya dawo?" "Eh, yanzun ya dawo daga masallaci." "To," kawai ta amsa, tana shafa addu'ar, ta duba ledar. Ayaba ce da tufa, ta yi murmushi saboda ta san Daddy yana yawan yi mata tsaraba da su tun tana yarinya. Hijab ɗin ta zare ta fito cikin falon. A daidai nan suka kawo NEPA. Ta sauke ajiyar zuciya saboda dama zafi take ji. Hamza da ke zaune yana assignment ya saki ihun murna. Ita kuma sai ta wuce kicin. A hankali ta zaro tufan guda biyu ta fara wankewa. Tana waigowa Dr. Darma na shigowa cikin kicin ɗin, riƙe da leda. "Dama kina nan, ina ta neman ki." "Ya jikin naka?" Ta faɗa tana miƙa masa tufan guda ɗaya. Ya karɓa ya gutsura yana miƙa mata ledar hannunsa. "Juye mana a plate mu je mu ci ko?" Bata yi magana ba ta amsa. Ƙamshin gasasshen nama ne ke dukan hancinta. Ta ɗan turo baki sadda ta juye tana faɗin, "Ka iya kwaɗayi ko? Waye ya koya mun?" "Yaya Mu'az." "Faɗi gaskiya dai yarinya." Wallahi ka kiyaye ni ko nai maka abin da za ka yi kuka." "Ok, bara na zo sai ki mun ko?" Ƙin magana ta yi ta juye ayabar cikin plate ta aza tufan a sama. Sai ya matso zai ɗauka, sai ta janye. "Me yasa za ki hana ni?" "Saboda babu kasonka a ciki. Wannan ma tufan ƙarin jinya ne na baka."
Ya saki murmushi yana faɗin, "Babu abin da zai hana na ci." Ya ƙare maganar yana ɗaukar ayabar guda ɗaya ya ɓare. "Ni Allah sai ka biya ni abuna," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya share ta ya fita daga kicin ɗin. Yana tunani.